Maza da yawa suna tambaya na me fa'idan amfani da lubricant. Lubricant wani abu ne wanda wani mai ne wanda ake amfani da shi wurin jima'i. Wannan yana sauƙaƙe hanyar shigan penis, yani shi al'auran namiji, yana sauƙaƙe shigan al'auran namiji shi zuwa cikin na mace. Kamar yani irin mace kenan ba ta da ni'ima sosai, that place is not wet, gaban bai jike ba, to wannan lubricant zai da aka shafa yana sauƙaƙe hanyar shiga. Kamar yadda wayansu suke sa saliva ɗinsu, wayansu suna sa Vaseline, wayansu suna sa olive oil. To duk wa'innan abubuwan is not advisably ka sa a ciki, most especially lubricants ɗin da maza suke tambaya akai. Lubricants shi ma chemicals ne wanda baka san da me aka yi shi ba, baka san abubuwan da suke cikin shi ba, kuma ka zo ka ɗauka ka sa ma baiwa Allah a gaba kuma ka tura shi ciki. So shi ma yana da nashi illan gaskiya. So babban shawara a nan wanda zan iya badawa a kai shine akwai yanayin yadda za ka ma matarka wasa ta gamsu, ka ɓata lokaci. Matsalan wayansu mazan ba ku ɓata lokaci kawai, wani ya zo kaman kaza shi shaf shaf shaf, buɗe in shiga. Ba a ma mace haka. Wata macen tana ɗaukan lokaci kana mata wasa kafin ta ji ta gamsu ta jike. Wata kuma wa sha'awanta a kusa yake, daga ka ɗan yi mata shi zaka ga ta zo ta kawo jiki. Ka samu kuma gurin ya zama slimy, zaka iya shiga ka yi abin da kake so cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Amma masu dogon sha'awar wanda suna ɗan jimawa kafin su jike, suna buƙatar a ɗauki tsawon lokaci ana musu wasa da sauransu, da kuma yanayin kwanciyar hankalin da kuke ba matanku. Kwanciyar hankali wannan yana sa mata su ji cewa suna cikin jin daɗi, suna cikin sha'awa. System ɗin jikinsu gaba ɗaya zai buɗe a yayin da kuke taɓa su, za su ji cewa gabansu zai jike, za su kawo jiki. So amma a yayin da aka ce mace ba ta da kwanciyar hankali, gaskiya babu abin da za ka yi mata ta ji wannan gamsuwan ko kuma kai ka ji wannan gamsuwa. Sai kuma shawara ta biyu shine yanayin ciman mace. Wata fa sai ta kai shekara, ba daga shekara sai shekara kafin mijinta ya kawo mata lemu wannan da za ta yi amfani da shi. So kaga shi kayan marmari yana da fa'ida a jikin ɗan adam gaba ɗaya, balantana mace wanda shi idan tana yawan shan kayan marmari, tana yawan cin abincin kirki. Wata fa tuwo za ta ci ta safe, ta ci da rana, ta ci da daddare. Allah ka gaya min, ta yaya za ta samu gamsuwa? Ta yaya za ka ji daɗin jima'i da ita? Ta yaya gabanta zai kawo ruwa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma a yayin da aka ce kuna ba matanku abinci mai kyau, kuna ba su kwanciyar hankali, suna jin daɗin rayuwa da kuna ɓata lokaci wurin wasa da su, to za ku ga cewa matanku they are always wet, gabansu yana jiƙewa. Amma idan mace ta rasa wa'annan abubuwan, to gaskiya ba za ka ji daɗin jima'i da matarka ba, sai dai kai ta kawo wa'annan abubuwan kana amfani da su. Amma naturally idan mace tana cikin kwanciyar hankali, tana cin abinci mai kyau, tana samun weather mai kyau, kana faranta mata rai, wannan kawai ya ishi mace ta ji tana samun ni'ima. Allah Ubangiji ya samu dace.